Rage ladan azumin su. Kaji ana wayyo Allah, ana shan rana, ana amma a kasuwa lokacin da ya tafi neman kuɗi ko ya tafi ana bal ko ana wasa, duk ranar da aka sha ba a kuka. Amma a azumi yanzu zaka ga an fara posting, wayyo Allah rana, wayyo Allah zafi, wayyo za mu iya kaiwa, ai ta wasa. Bayan kuma ka san dama azumi din yakan zo wata ran da sauƙi, wata ran yakan zo da wahala, kuma ka yadda za ka yi dan ka yi imani da Allah. Ƙaunarka ga Allah shi take ɗauke maka raɗaɗin ranar, take ɗauke maka raɗaɗin yunwa, take ɗauke maka raɗaɗin ƙishirwa, take ɗauke maka raɗaɗin soyayya abin nan wato sha'awa. Saboda ka fi son Allah fiye da abin da kake so na sha'awarka, ka fi son Allah fiye da abin da kake so na abin da zaka ci, ka fi son Allah fiye da abin da kake so ka sha, ka fi son Allah. Zaka iya jure ma rana, ka iya jure ma ƙishirwa, ka iya jure ma barin sha'awarka, ka iya jure ma yanayin da aka samu kanka. Saboda wannan yawan surutu da mutane suke yi rage wa kansu lada suke yi. Addinin Allah an saka kai ta surutu cewa ana rana, ana rana. Yes, ana rana, sai a yi haƙuri a samu lada. Tunda dai ba za a fasa azumin dan ana rana ba. To me amfanin a zo ana ta surutu, ana ta posting, ana faɗan maganganu akan wato rashin juriya? So wannan duka ya kamata mu kiyaye. To iya nan za mu tsaya. Abubuwan da muka ce za mu kawo guda 70, lokacin ba zai bayu ba, mun tsaya kusan 30 da kusan bakwai muka tsaya, ba mu iya kaiwa har ƙarshe ba. Insha Allah muka samu wata dama, ko da a cikin watan Ramadan ɗin ne, za mu ƙarasa ko mu ci gaba da bayani akan abubuwan da suka hau kan mutum. Gashi matsala ɗaya ce a cikin bakwan, amma kuma ta cinye mana lokaci. Mun ce dama in Ramadana ya zo ana azumi, shine farko, ana ƙiyamun laili, za mu ban ma zo kan ƙiyamun lailin ba, ana kuma ciyarwa,